Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 15. Ga wayarki. Ya miƙo min yana ajiye numfashi a hankali, sannan ya juya ba tare da ya ce min komai ba ya fice. Dafe kaina ne, gabana na mugun faɗuwa. Faɗuwar da ban san ta menene ba. Ta fargabar kar ya zargi wani abu, ko kuwa ta fargabar ganin mu da yi, ko kuma ta fargabar zoben da na gani a hannun Abdallah. Ahmad. Kansa a ƙasa yake sauraron Momi, idanunsa gaba ɗaya sun gama rikiɗewa saboda ɓacin rai. Ta yaya yanzu Momi za ta zo masa da wannan maganar? Wace irin magana ce wannan wacce hankali ba zai ɗauka ba? Ta yaya za ta hana shi auren wannan yarinya saboda kawai shuwa ce? A'a, wallahi an ce mallake miji suke. Ni dai ban yadda ka aure ta ba, ka nemo wata kawai. Dagowa ya kalle ta cikin tsananin ɓacin rai da damuwa. Amma tun farko Momi da na faɗa miki familin yarinyar nan da kuma ko ita wace ce ya kamata a ce kin hana ni. Ba sai yanzu da 'yar mutane ta kamu da suna ba. Har gaisawa fa mun yi da mahaifinta, kuma mun yi magana akan cewa in turo magabata na. Shi ne sai yanzu zaki kawo wannan maganar? Haba Momi, wannan ai ba dalili ba ne. Zare masa ido tai tana wurgi da remote ɗin tibin da ke hannunta akan kujera. Idan kai a gurinka ba wani abu ba ne, ni a gurina komai ne. Ba zan bari ka auri yarinyar da za ta mallake min kai ba. Ka juya min baya ni da Bebi Namura, ba zai yiwu ba. Tana kaiwa nan ta miƙe tsaye ta nufi sama tana faɗin, ai dole ne idan za a yi aure a yi bincike. Ni ba zan yarda ka auro yarinyar da za ta canza ka ba, ko wacce za ta zo ta kashe ka ta kwashe dukiyarka. Mata ba abin yadda ba ne, musamman ma na yanzu. Tana shigewa ɗakin ta ƙanwarsa ta taso ta dawo kusa da shi, ta zauna tana masa raɗa. Wallahi ka je ka kai ta gurin wani bokan a mata asiri ta yadda ai wannan auren kawai. Duk yadda yake cikin ɓacin rai sai da ta sa shi murmushi saboda wautarta. Sannan ya miƙe tsaye ya sa hannunsa a aljihu ya fita daga falon zuwa harabar gidan, inda ya fito ya jingina a jikin motarsa yana cika bakinsa iska. Ya san halin mahaifiyarsa, idan har bata yarda da abu ba to ba za ta yarda da shi ba har abada. Haka kuma idan ta ce ba ta son abu to babu mai tilasta mata ta so shi. Shi yanzu ya zai yi da matsalarta? A duk lokacin da ya taso da magana aure sai ta nuna ba ta so. Ya kasa fahimta wace irin uwa ce ita. Me yasa ko da yaushe take kishin ganin yayi aure, ko take kishin duk matar da zai aura? Forget about the past. Shi yanzu ya zai yi da 'yar mutane? Idan ya barta za a ce yaudara ta yi, dama can ba auren ta yake da niyya ba. Bayan wannan idan ya nemo wata ita ma momin za ta iya cewa ga matsalarta. Kansa ya ɗaga yana kallon ƙaton gidan wanda yake cike da kayan alatu. Mai mahaifiyarsa ta nema ta rasa? To shi me yasa ba za ta bar shi ya samu farin ciki ba? Me yasa ba za ta bar shi ya gina rayuwarsa ba? Ƙarar waya da ke hannunsa ne alamar saƙo ya shigo ya sa ya duba. Namban Momi ce. Ka dawo ƙarfe 8 na dare. Ya karanta saƙon ya shafa kansa yana busar da iskar bakinsa. Oh, Momi, ni fa ba yaro ba ne. Me yasa duk waɗannan dokokin? Buɗe motar sai ya shiga ransa babu daɗi, yi wa motar key ya danna hon aka buɗe masa gate, sannan ya hau titi ba tare da sanin inda zai je ba. Gari yake ta zagayawa a titin, maganganun Hajiya suna ta masa yawo a kai. Shi ya rasa gane abin da yake damun mahaifiyarsa. Har ya ɗaga waya zai kira abokinsa wanda ya saba labarta a damuwarsa sai kuma wata zuciya ta hana shi. Sai kawai ya yanke hukuncin ya faka motarsa a gefen titi ya ɗan kwanta a cikin motar na ɗan wani lokaci sannan ya koma gida. Bayan ya faka mota a gefen titi ya sauke gilashin motar ya kwantar da kujera tare da cire hular kansa. Katsam ya hango wata yarinya a gefen titi tana ta kuka. Sai da ya kalli ko ina ya ga babu kowa a tare da ita sannan ya buɗe mota ya fita ya nufi inda take. Ke lafiya? Me yasa ki kuka? Bacewa na yi. Ta amsa masa cikin kuka. Garin yaya? Muna tare da Mama Hafiza mun zo biki, shine kuma ban ganta ba. Ta ce na zo bakin titi na same ta, sai mu wuce gida, kuma na zo ban ganta ba, da kuma na koma ban gane gidan da muka zo ba. Ina mamanki? Tana can gidanta. Babanki fa? Ban san inda yake ba. Rasuwa ye? A'a, tun da ya saki Momi ban sake ganinsa ba, ita kuma Momi ta auri wani. Yadda ta yi masa magana sai ta bashi tausayi. Ya san da a ce da mahaifiyarta take ko mahaifinta ba za su tafi su barta ba, ko kuma su yi saken da za ta ɓata. Risinawa yana kallon fuskarta. Me sunanki? Namura. Wow, cute name. Sunan ‘yata ne. Yanzu za ki iya gane gidanku? Ta girgiza kai alamar a'a. Wace unguwa kike zaune? ‘Yan mangwarori. Gurin wa? Kakarmu. Ita ke riƙon ku? Ta gyaɗa masa kai. To yanzu kin san yadda zami?
Zan saka ki a motata na kai ki gidanmu, da safe sai na kai cigiyarki, ko kuma na je unguwarku na nemi mai unguwa na damƙa masa ke. Kin yadda? A take ta gyaɗa kai, sai ya riƙe hannunta ya nufo motarsa da ita, ya saka ta sannan ya zagaya shi ma ya shiga. Ita maman naki wace unguwa take? Ban san sunan unguwar ba. Baki taɓa zuwa ba? Na taɓa zuwa sau ɗaya. Sau ɗaya? Ya tambaya yana kallonta da mamaki, sai ta gyaɗa masa kai. Me yasa sau ɗaya kawai? Kakata ta ce wanda ta aura baya son yara, shi yasa bata tafi da mu ba. Ya taɓe baki yana yi wa motarki. Juwan irin son kai dan Allah. Mutum baya son yara kuma ya auri uwarsa ta tafi ta bar su. Yanzu da ni ba mutumin arziki bane shikenan, haka zaki faɗa mugun hannu. Ya ja wani dogon tsaki yana ji kamar a ce shine uban yarinya ya ci mutuncin uwar. Ko da yake shi uban me yasa ya bar sa a hannunta? Abin takaici, mutane su ta haihuwa ‘ya'ya amma ba sa iya kula da su ko kuma su ki ɗaukar ɗawainiyarsu. Shi uban baya so, ita ma ba ta so. Ya faɗa yana mai jin haushin iyayen duka biyu. Ba ma gidan uban da zan kai ki cigiya, idan suna son ki su neme ki da kansu. Wannan karan a zuciyarsa ya yi maganar sannan ya ci gaba da tuƙa motar. Abinka da yaro, dama ta sha kuka, kaman su isa gida har ta yi bacci. Bayan ya yi fakin ya zagayo buɗe motar yana ƙoƙarin ɗaukar ta ya ɗora ta a kafaɗarsa ta farka. Sai dai hakan bai hana shi ɗaukar ta ba ya nufi cikin gidan da ita. Kamin ya ƙarasa Bebi Namra ta fito daga falo tana masa oyoyo. Daddy, sannu da zuwa. Yawa baby. Ya faɗa yana shafa kansa da ɗaya hannunsa tare da murmushi. Daddy, wace ce wannan? Ta tambaya tana kallonsa. Bai amsa mata ba sai da ya shiga falon Hajiya ya sauke Namra a saman kujera. Je ki kawo mata ruwa ta sha, ƙawa na samo miki. Sai ta ɓata fuska. Ni Allah ya tsare ni, ba ƙawata ba ce. Ta faɗa tana nufar hanyar kicin ɗin. Shi kuma ya murmushi yana kallon Namra wacce ta takure guri ɗaya kamar mai jin tsoro. Shi sai yanzu ma yake ganin kamar ya taɓa ganinta. Ina ka samo ya? Hajiya da ke tsaye akan matattakala bene ta lalatsa wayarta ta tambaye shi. Wasu mahaukatan iyaye ne da basu san darajar ya ba suka jefar da ita. Jefarwa kuma? Hajiya ta tambaya tana saukowa daga kan benen. Eh mana, ya amsa mata yana mai da dubansa gurin Bebi Namra wacce ta fito daga kicin riƙe da kofin ruwa. A'a Gwarzo, wace uwa ce za ta jefar da ita haka kawai? Ko ka taɓa ganin bolar ‘ya'ya? Momi ta faɗa bayan ta zauna tana kallon Namra. Momi, dan baki san inda na samo ta bane. Uwarta na son ta za ta jefar da ita? Idan ma haka ne ai ba laifin uwar bane, na uban ne. Akan me zai bar yarinya tsawon wannan lokacin bai neme su ba? Ta ya ma zai bar mace da ɗawainiyar yara bayan ba da su ta zo ba? Momi, ita ma fa uwar da laifinta. A'a, baka san abin da ya fito da ita daga gidan mijin ba. Ba kowace uwa ce ba ta son yaranta ba. Kai ni ban yarda ba ma akwai uwar da ba ta son yaranta. Kila ma tana can hankalinta a tashi. To ni dai ko zan mai da ita sai gobe, sai jikinsu ya faɗa musu tukunna. Goben ma sai da yamma. Ya faɗa yana shafa kan Namra. Yarinya kyakkyawa suna son su wofantar da ita? Momi ta yi murmushi. Ya sunanki? Namra. Ta amsa hankalinta kwance kamar ta san su. Allah sarki, Bebi Namra kin samu takwara. Bebi Namra dai ba abin da take sai lafewa a jikin Momi. Sai gobe zan ba da cigiyarta a gidan rediyo. In ya so in sun ga dama sai su zo nan su ɗauke ta. Ya faɗa yana miƙewa tsaye, sai ita ma Namra ta miƙe tsaye za ta bi shi. Zauna a nan, Momi za ta kula da ki. Momi ta miƙa hannu tana mata murmushi. Zo nan jika ta ‘'yar albarka. Ba musu kuwa ta je ta zauna a saman kujera, sai Momi ta jawo ta ta ɗora ta akan cinyarta. Wace makaranta kike? Gwarzo International School. Momi ta yi dariya. Ahmad ma da ke ƙoƙarin fita ya juyo ya kalle ta. Haba, ni dai na ji hakan a jikina tun farko. Na ji kamar ina da alaƙa da ita. Ashe yarinya 'yar makarantar mu ce, shi yasa take da nutsuwa. Ya faɗa yana wani irin muskilin murmushi. Momi dai ta girgiza kai tana kwantar da Namra a cinyarta. Idan kuma iyayenki sun bar mana ke shikenan sai mu riƙe a bar mu. Mun ƙara samun wata, dama ina son yara. Da gaske? Namra ta tambaya. Momi ta gyaɗa mata kai. Halimatu. Ban samu wani sakewar da ya kamata kowace mace ta yi a gidan uwar mijinta ba, saboda ban ga fuskar Hajiya ba. Kamar wata baƙuwa haka na zauna a gidan. Har aka kira azahar babu komai a zuciyata, sai tunanin dalilin tsanar da Hajiya ta yi min daga auren ɗanta zuwa yanzu, amma ban samu dalili ba. A iya tunanina wanda ya ce yana son naka ya gama maka komai, ko da kuwa Abdulhamid yana da lafiya kamar kowa. Balantana ta san yadda larurar ɗanta take, amma na amince a haka na ce zan zauna da shi. Aƙalla na cancanci girmamawa da ganin mutunci da ƙauna daga gare ta.
Amma ban samu hakan ba, sai ma wulaƙanci da tsana waɗanda suka biyo baya. Bayan a baya kuma ba haka take min ba. Wataƙila kuma jini na ne a haka, domin Hajiya ma mahaifiyar Aminu da ƙannansa ba sa ƙaunata, saboda gani suke na tare komai na mallake musu ɗan uwa, wataƙila ita ma irin wannan kallon take min. Bayan na shiga ban ɗakin tsakar gida ne a laula ne sallah a saman ɗan kwalina, ban jira ta ce min na shigo ciki ba, kamar dama na san cewa ba za ta ce na shigo ɗin ba, don ko ruwa bata bani ba. Abincin rana ma da aka gama ƙannan Abdulhamid ɗin ne suka kawo min. Ina zaune ina lazumi da hannuna Abdulhamid ya kira, cikin sauri na ɗaga kiran, domin duk na tsawwala da zaman gidan. Na yi zaton zai ce na fito mu tafi kamar yadda ya ce zai dawo ya ɗauke ni. Amma sai na tsinci muryarsa yana faɗin aiki ya yi min yawa Haima, sai da la'asar zan zo in ɗauke ki. Ba na son na ƙara zaman gidan ko da na minti 30 ne a yanzu. Hakan ya sa na yi saurin masa request. Ko na tafi gidan Hajara ne kamun ka zo, ba nisa sosai daga nan zuwa can. Dama tana ta min complain ɗin wai ban je ba tun da na yi aure. Ba na son kyawu a caɓa. Napep zan hau. Oke to sai kin dawo. Na gode. Har ɗakin Hajiya na shiga ne mata sallama. Ta amsa min ciki ciki. Na fito raina babu daɗi na nufi gidan su Aminiya ta Hajara. Har ga Allah ban ji daɗin yadda mahaifiyar mijina take min ba, domin ni mace ce mai son dace da uwar miji. Dan yadda nake ganin iyayen miji suna nuna surukansu kulawa abin yana burge ni. Amma ni sai na kasa samun haka a aurena na fari, sai gashi a wannan ma ban yi dace ba. Na isa gidan a Napep kamar yadda na faɗa Abdulhamid, sai dai ban ji daɗin samun mijinta a gidan ba, domin kunyarsa nake ji tun daga lokacin da ya nuna yana son aurena. Da sallama na shiga, shi ya fara miƙa min gaisuwa sannan na zauna a saman kushin ɗinta, shi kuma ya tashi ya fita. Amarya ba kya laifi, yau an tuna da mu? Kullum ai kina cikin raina. A'a, ni ai fushi nake da ke. Ni da ne miki kyautar miji sukutum, amma kika guje mu kika kama ɗan uwanki? Ta faɗa bayan ta dire min kofin ruwa. Murmushi ne sai na mai da kaina ƙasa ina kallon kafet ɗinta. Ƙawata kamar kina cikin damuwa. Ɗagowa ne na kalle ta ina tunanin ta inda zan fara ɗora mata bayani. Ina ciki, ba ɗaya ba ma, amma na ga kamar abin Afra yana gida. Rufe baki na ke da wuya muka ji tashin motarsa. Sai ta tashi ta saka a ƙofar mukulli sannan ta dawo kusa da ni ta zauna, tana kallo na cike da damuwa. Ban san wanne zan fara faɗa miki ba. Tsanar da mahaifiyar Abdulhamid ta mun, ko kuma ganin Kabir da na yi a titi yana yawo a haukace, ko fyaɗen da aka mun, ko kuma san ‘ya'yana da Abdulhamid baya yi. Ina maganar hawaye yana sako min. Rikicewa ta sa ta kasa ce min komai har na ɗan wasu daƙiƙu. Halimatu aka yi miki fyaɗe kuma, ko kuma dai wanda aka yi wa na mara kike magana? Ni dai aka yi wa. Ta yaya? Yaushe? Waye miki fyaɗen? Ban sani ba. Hajara shi nake ƙoƙarin sani yanzu, kuma gaba ɗaya kaina ya kulle. Faɗa min yaushe abin ya faru. Ban ɓoye mata komai ba tun daga A zuwa Z, ganin ita ɗin ta zama kamar ‘yar uwata, kuma dama can ina buƙatar abokin tattaunawa. Amma me yasa kika ɓoye masa Halima? Me ya ribar ɓoyewa? Mijinki ne, kuma shi aka zo nema da ba a tarar da shi ba aka yi miki haka. Ai ya kamata ya sani. Hajara kina ganin idan na faɗa masa zai zauna da ni? Na ji kuma na gani da yawa. Akwai matan da suke fansar ran mazajensu a yi musu fyaɗe saboda kar a kashe mazajen nasu. Daga ƙarshe mazajen nasu su kasa zama da su. Babu namijin da zai ji an yi wa mace fyaɗe tana gidansa kuma ya ci gaba da zama da ita. Ballantana Abdulhamid da ba iya komai yake da mace ba. A firgice ta kalle ni, kamar ya baya iya komai. Tun daga farko ne mata shimfiɗar labarin har zuwa aurenmu. Amma Halimatu kin yi wauta. Akan me zaki auri namiji kamar wannan? Baki san zai iya jefa rayuwarki a cikin hatsari ba? Na riga na saba tun a gidan Aminu. Yana da lafiya, amma sai mu kwashe wata 3, 4 har 5 bai neme ni ba. Shi ma da yake da lafiya na iya daurewa balle kuma wannan? Ba a nan take ba, a can baki da kwanciyar hankali. A nan kuma hankalinki a kwance yake, ki ci ki ƙoshi. Dole wata rana zaki ji kina buƙatar mijinki a kusa da ke. Bayan rashin lafiyar nan ma Halimatu mutumin nan ba son yara yake ba, amma kika aure shi. Sannan kin san ɗan uwansa yana son ki, kuma kika take hakan kika aure shi? Faɗa min ta ya mahaifiyarsa za ta so ki? Wataƙila ita ɗin ta san ɗan uwan yana son ki, amma kika zaɓi ki auri ɗaya ki bar ɗaya, wanda bai dace ki hakan ba tun farko. Hannu na sa na rufe fuskata ina kuka a hankali. Ki faɗa masa gaskiya, na san ba zai guje ki ba. Dandan namijin da zaki wannan sadaukarwa ba zai taɓa gudun ki ba saboda wannan, musamman idan ya ji cewar shi aka zo nema. Idan kuma ba shi aka zo nema ba fa Hajara, idan wanda ya min fyaɗen ya zo ne kawai don ya yi min fyaɗe fa. Akwai wanda kike zargi ne?
Ɗan uwansa. Ta yi saurin rufe bakinta tana kallo na. Ya taɓa miki maganar banza ne? Bai taɓa ba, amma zoben da na gani a hannun mutumin da ya min fyaɗe yau na gan shi a gurin Abdallah. Har na kai hannu na ɗauka ya ce na bashi abin shi. Amma dama can yana da ɗabi'ar neman mata ne? Kuma jiya ne kawai kika gan shi da zoba? Ban san shi da wannan ɗabi'ar ba. Kuma ko a lokacin da yake ta faman in kashe aure na bai taɓa mun maganar banza ba. Sannan ban taɓa lura da hannunsa ba balle har na tantance kalar zobensa. Amma kin san yanzu ba a shaidan mutum, musamman da yake ganin na auri ɗan uwansa babu yadda zai. Hannu ta kai ta dafa kafaɗata. Ki kyautata masa zato, Halimatu. Ganin zobe kawai ba shi zai tabbatar da cewa shi ɗin ba ne. Ba a yi wa mutum ɗaya zobe. Kuma idan har shi ɗin ne, me zai sa ya aje zoben a inda za ki gani? Me ma zai sa ya wa matar ɗan uwansa fyaɗe? Ɗan uwan ma kuma ɗan biyunsa. Haba Halimatu. Zai iya mana, ko kin manta abin da Sadi ya yi wa Namura? Saboda Sadi ya lalata ɗiyar yayansa, ba shi yake nufin Abdullah zai wa matar yayansa fyaɗe ba. Duk yadda duniya ta lalace akwai nagari. Haka duk yadda duniya take cike da mutane na kirki dole akwai ɓata gari. Kar ki saka ranki a ruɗu ki sake jawo wata matsala tsakanin 'yan uwa. Ni yanzu abin da nake so da ke shine, ki shirya gobe zan raka ki mu je asibiti a duba lafiyarki. Domin irin waɗannan mutanen wani lokacin baka san ko suna ɗauke da wani ciwon ba. Kuma biki sani ba ko ciki ya shige ki. Dan tunda abin ya faru kamata ya ki je a miki wankin mara. A take hankalina ya tashi da Hajara ta kawo min maganar ciki. Da can ban kawo hakan a raina ba, hankalina gaba ɗaya ya karkata ne a gurin fyaɗen kawai. Ba kuma na san dan bana iya ɗaukar cikin ba. Lalle na zama doluwa. Wani lokacin haka nake abu kamar mara ƙwaƙwalwa kuma kamar mara ilimi. Tabbas kuwa idan na yi ciki na shiga uku. Yaushe rabon da ki ga al'adarki? Idan ma akwai cikin ai za ki gane. Ba na iya ganewa, saboda nakan yi wata 6 ban yi al'ada ba, wani lokacin 5. Idan ina al'ada akai-akai to lokacin ina shayarwa ne. Shi yasa nake saurin ɗaukar ciki idan ina shayarwa. Amma ba na jin wata alama da ke nuna ina ɗauke da ciki yanzu, domin ba na jin komai. Duk da haka muna buƙatar mu je asibiti saboda a cire mana kokwanto. Ai wani lokacin ciki sai ya fara girma yake wahalar da mutum. Ko kin manta cikin Adnan? Shi ma da yake cikin fara amma baki sha wahala kamar sauran ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da na yi ta maimaitawa na dafe kaina ina kuka. Ki kwantar da hankalinki, Halimatu. Akwai mata da yawa da aka keta haddi ba ke kaɗai ba, wasu ta dalilin wani abu ƙalila. Ba ke kaɗai ce a cikin wannan halin ba. Amma shawarar da zan baki shine ki faɗa mijinki gaskiya. Idan ma ya zaɓi rabuwa da ke ai ba kanki farau ba. Idan har na bar wannan gidan auren Hajara ban san inda zan sake shiga ba. Ban san wa zan faɗawa ba. A can me zan tarar? Idan kuma na zauna a gaban iyayena shi ma ba daɗi ne da shi ba. Ko ga budurwa, balle kuma gurin mai yara kamar ni. Ba na son a fara ƙirga min aure. Idan Aminu ma ya samu labari cewa zai gashi nan, auren na bai je ko ina ba har ya mutu. Zaman zawarci ba shi da daɗi, Hajara. Ɗan zaman da na yi na iyaka sakin da Aminu ya min zuwa auren Abdulhamid ban ji daɗi ba. Ga matsatsin iyaye, ga larurar yara. Tunda mahaifinsu babu ruwan shi da su. Ba na so na faɗa Abdulhamid wannan abin ya sake ni saboda shi. Idan ma har na samu cikin zubarwa zan yi a sirrance na ci gaba da zamana da mijina. Ina jin daɗin Abdulhamid, kuma ina son sa. Ba na son na shiga wata matsala a yanzu. Idan na faɗa masa ba lalle ne ya yadda ba, saboda ba ni da wata shaidar. Wataƙila ma ya zargi cewar na kasa tsare kaina ne na kasa haƙuri. Shi yasa na aikata hakan, yanzu kuma ne masa wannan ƙarya. Tunda har Allah ya rufa min asiri gara kawai na rufa kaina ko na samu salama. Kai ta gyaɗa min tana share hawayenta. Shi kenan, hakan ya yi. In ma kin samu cikin kawai mu zubar a rufe wannan sirrin. Allah ya dafa miki ya rufa mana asiri. To, amin ya rabbi, amma fa wani asirin ba mai rufuwa ba ne. Masu sauraro, me kuke tunani? Anya kuwa hasashen Hajara ba zai iya zama gaske ba cewa Halimatu na da ciki? Anya kuwa asirin da take shirin ɓoyewa ba zai bayyana ba? Idan ku har ya kasance tana da ciki, me kuke zaton zai biyo baya? To koya za ta kasance, mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.